Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 26. Fashewa ne da wani irin kuka, na ce tabbas kowace ce ni da sanin wace irin rayuwa nake yi, amsa tana wurinki. Kuɗin da mami ta bani na ɗauko na irga suna nan yadda ta bani su. Mai da su ne na ajiye, amma a zuciyata na yi alƙawarin zan bautata mata tuƙuru, kuma zan bata girmanta kamar yadda take so. Zan nemo matan nan kuma zan kai ta, zan ba wa mami kuɗinta, kuma zan ci gaba da farauto mata mata duk wadda take so. Adalci ɗaya za ta min ta warware min sirrin rayuwata, wannan shine kawai mafita. Gari na wayewa na yi wanka, yau ko inda baba yake ban kalla ba, kuma ban gaishe shi ba. Mukullin mota ta na buƙata ya bani, amma sai ya ce min wai an ci motar a caca. Kallon shi ne nace ni ban san caca ba, mota ta kawai na sani kuma sai ka biya ta. Mama na ni ke cewa sai na biya ki mota? Kai ne ka saye ta ne? Ai ko ban siya ba na ci albarkacin haihuwar ki da ne. Kamar da ni ciki idan ka ji munin maganar, amma sai ka biya wannan motar babu gudu babu ja da baya, kuma ba abin da ya dame ni. Na baka daga yanzu na zuwa bayan sallar isha'i. Ina faɗin haka ne waje abuna na bashi da tagumi. Ina fita na shiga makota na nuna hoton matar da mami ta turo min a wayata. Nace da Allah ina neman gidanta. Matar ta ce min lafiya dai ko? Nace lafiya kalau. Gwamnati ta ce a taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi wanda suke shan wahala a gidan aurensu. An ɗauko jadawalin sunan kowace macen aure da ƙaramin katin hotonta. Sai na ga ita kamar ta fi kowa shan wahala, shine nake so a taimaka mata da yawa. Mata da kuɗi sai Allah, kuma na yaka da rubza ta rami ita ma. Ta haka zan ji wani irin hali matar take, na san komai nata kafin na isa gidanta. Murmushi matar ta ɗauko min kujera na zauna. Ta ce amma Sultana kun san kuna da hanyar taimako shine ba ku saka sunan mu ba. Jakata na zuge na fiddo damin yan dubu dubu. Na ce kin gansu nan kowa da sunan shi, ai ban san kuna buƙata ba. Ita ma ban da tabbacin da za ta je ko ba za ta ba. Ta ce zuwa kai, mu je na raka ki gidanta, amma dan Allah ni ma ki saka a rubuta sunana dan Allah. Na ce baki da matsala. Saman kyaure ta ɗauko hijabinta tana ba yaranta umarni kasi mata barna. Idan babansu ya shigo ta shiga makota ba za ta jima ba. Ta gaban gidan Amisti muka wuce, gaba ɗayan suna ƙofar gida har da Asma'u. An saka kujeru na roba, Amisti kuma tana ta tofi da hayakin sigari. Yayin da wata tantiriya take shan shisha tana murza hayaki cikin ƙwarewa da gogewa a cikin harkar. Har mun wuce na ji ba zan iya haƙuri ba, na dawo da baya daidai Amisti na tsaya. Na ciro sigarin daga cikin bakinta na kashe ta a saman goshinta. Wata irin ƙara ta yi saboda zafi ta riƙuwa nuna. Da hannun dama ta na riƙe hannunta saboda da na hagun na kashe mata tabar. Sannan na ce na rantse da Allah duk ranar da hasashe na ya zamo gaskiya, yanda na murje wannan sigarin a goshinki haka zan murje miki rayuwa. Gaba ɗayansu suka yi kaina suna ke, na ce hey, ku saurara na kaso da ku sannan ku ɗauka, domin yanzu babu sauran muradin ɗaukar fansa a zuciyata. Ina neman rayuwata ne, amma idan kuka bari na ɗauki zafi ambaliyar wuta zan fara. Hattaran ku, domin ni fetur ce kuma sai cikin wuta nake a maina. Kallon Amisti ne na ce ki fara addu'a ku bata daga sharrina, domin na yanzu ba irin na baya ba ne. Na yanzu miciji zan sa ya cinye kwansa, abin nufi uba ne zai kwanta da yarsa. Ki kiyaye haɗuwata da ke domin abin ba zai miki kyau ba. Sakinta ne na kalli matar na ce mata mu je. Wuce su muka yi muka tunkari gidan matar, da sallama muka shiga ta amsa mana cikin sakin fuska tare da shimfiɗa mana tabarma. Ta ce ku zauna sannunku da zuwa. Zama muka yi, baiwa Allah ta dama ɗan kokonta da ɗumaman tuwo suna ci ita da yaranta tana ma Allah godiya. Amma dole ta yi haƙuri domin Sultana ta shigo mata rayuwa. Mijinta ya fito daga cikin ɗaki muka gaisa da shi, ita kuma ta bi bayan shi don yi mishi rakiya. Wayyo bawan Allah, ka yi haƙuri Sultana ta zo, yanzu zan fita maka da iyalinka, ka kasa gane gabanta bare bayanta. Cikin sakin fuska ta shigo cikin gidan bayan ta dawo daga rakiyar mijinta. A mutunce ta zauna kusa da mu saman tabarmar da muke. Aka gaisa a mutunce, suka ɗan taɓa hira da matar da muka zo tare, mai nuni da akwai sanayya mai girma a tsakaninsu. Bayan sun gama gaisawa da maman Sadiq, ita ce wacce muka zo da ita. Ita kuma mai gidan na ji maman Sadiq ɗin tana kiranta da Ummu Affan. Maman Sadiq ta ce to Sultana wannan ita ce kike nema ko? Murmushi ne cikin jin kunya nace ita ce. Kallo na matar ta ita ce lafiya dai ko? Nace lafiya kalau. Nace lafiya lau Ummu Affan. Ta ce ya aka yi ne? Nace dama ƙungiya ce gwamnati ta buɗe domin taimakawa matan aure marasa ƙarfi. An ɗauki sunayen wasu matan da kuma yawan 'ya'yansu. Mai girma gwamna ya ba da izini don gyara siyasar shi. Shin kina da wata sana'a da yake ko baki da ita? Ummu Affan ta ce gaskiya bana sana'a komai. To me kike buƙata wannan gwamnati mai adalci ta taimaka miki da shi, wanda zaki taimaki kanki da kuma iyalinki a cikin gida ba tare da kin sha wahala ba? Ta ce to gaskiya idan dai son samu ne da gaskiya za a taimaka min. A siya min injin markaɗe da kuma injin taliya domin shine abin da ya karanci a wannan unguwa tamu. To amma bashi za a raba kayan ko kyauta? Na ce haba wani kuma da gaske Ummu Affan. Kin ga ai ban taɓa zuwa gidanki ba sai yau. Kuma duk mutumin da ka gani a gidanka ai da dalili. Gwamnati tsaye take akan kafafunta don ganin ta taimaka wa talakawanta. Idan zaki amince ma sai na ɗaki shugaban ƙungiya ki tattaro mana matan aure waɗanda suke son taimako. Kin ga ke sai ki zama shugabar su. Idan ya so sai a baki kuɗi da kuma kayayyaki da gwamnati za ta bayar. Ke kuma sai ki riƙa raba musu. Ya kika gani? Maman Sadiq ta ce to ni me za a bani ne? Na ce ke kuma sai a naɗa ki mataimakiyar Ummu Affan. Amma ban sani ba ko mazajen ku za su riƙa bari ku je wajen taro. Dan na ga duk lokacin da ake taro 10,000 10,000 ake bawa duk wacce ta halarci taron. Maman Sadiq ta zaro ido tare da cewa 10,000? Na ce sosai ma. Idan ma gwamna ya zo wurin taron 20,000 ake raba ga duk mace ɗaya. Ga lemo, ga ruwan roba har da naman kaji. Ga abinci mai kyau ki ci ki ɗuro yaranki a leda. Ummu Affan ta ce 20,000? Na ce sosai ma. Ta ce idan dai taron ba na dare ba ne wallahi sai mu je ko ƙawata.
Suka kashe da Maman Sadiq. Maman Sadiq ta ce ai ni ko na daren ne wallahi ina iya zuwa. Uwar me ake baka auren? Auren kaddara, auren ya zan yi, auren ci da kai. Kana gida zaune kullum kamar mai takaba, babu wani ci gaban rayuwa. Sai tsofewa kake kai baka mori rayuwarka ba. Ka zo a wahala ka rayu a kunci ka koma alakoro. Ni dai gaskiya zan iya zuwa. Na ce to ki bari mu ji ta bakin shugaban ƙungiya mana. Na karasa magana a daidai lokacin da na zage jakata. Na fiddo irin kuɗin da na fiddo da su a gidan Maman Sadiq. 5,000 5,000 na ba kowace a cikin su. Na ce idan kun yi shawara ku neme ni. Gaba ɗayansu 5,000 5,000 ta ruɗa su don yanayin fuskar ta nuna haka. Ina ba su ne sallama da su na wuce gida abuna. Fitar Sultana daga gidan suka ci gaba da tattaunawa, yayin da Ummu Affan ta ce ni zan faɗa wa Abu Affan idan ya yarda. Maman Sadiq ta ce ki rabu da shi, kin san mazan bakin ciki gare su. Su kaɗai suke so su karu, da sun ga hanyar da zaka samu sai su nemi bulo da siminti su yaɓe ta. Ki yi shirin ki ci gaba da sauƙaƙa gabanki. Ga ki shugaban ƙungiya, kin ga idan aka baki kayan ki raba za ki iya danne abin ki ce an ce za a kawo, amma har yanzu ba su iso ba. Idan kuma kina ganin zai hana taron sai ki riƙa yi a gidana. Ni na fi ƙarfin mijina, dan bai tsare min ci uku a rana bare ya juya ni wallahi. Ummu Affan ta ce to idan kuma aka ce an ganni a wurin taron fa? Tsaki ta tare da cewa banda yake banza ai niƙaf zaki saka. Waye sai ya gano ki? Eh fa haka ne. To Allah ya saka ta juya tunaninta akan mu ta samu wasu daban. Maman Sadiq ta ce ai gobe idan Allah ya kai mu sai mu je gidansu mu ce mun zo gaishe ta. Mu sake tuna mata mu ce kar ta manta da mu. Ummu Affan ta ce haka ne zan zo. Bara na ba da a siyo min cefane yau a gidan nan miyar ja kowa zai sha. Dariya suka yi tare ta ce sai sun haɗu goben ta fita daga gidan. A ƙofar gida na samu baba yana zaune ya zabga tagumi, ga dukkan alamu akwai abin da yake damun shi. Gaskiya ina son baba kuma wallahi yana bani tausayi bawan Allah. Daga nesa da shi na tsaya na ce me ke damun ka kake tunani kamar macen da ta rasa miji? Ba tare da ya kalle ni ba ya ce ba kin ce sai na biya ki mota ki ba? Na ce idan na ce sai ka biya ni mota kuma sai ka zauna? Ka tashi ka je ka nemo min kayata. Ni fa sai dai kawai in siya miki wata, tunda ba bata ta ba na ce miki a caca aka ci ta. Ki yi haƙuri mamana. Na ce idan na ƙyale ka baka biya motar nan ba gobe gidan zaka saka shi ma a cinye shi. Sai mu koma kuma muna raɓe-raɓe. Tunda cacar ta daina yinka ba sai ka yi haƙuri ba? Baba ya ce insha Allah na ma daina cacar daga yau idan haka zai miki daɗi. Zan yi magana na ji ƙararrawar kaina ta buga da ƙarfi. Addu'o'i na ci gaba da yi dan na fara fahimta shedanci na yana cikin kaina. Ƙarfin hali ne da cewa da ka huta ma kanka, ina faɗin haka ne cikin gida. Ina tunanin anya ko kaina ɗaya? Kuma dai me Allah yana tare da ni. Al'amin durƙushe a gaban mai girma gwamna yana gulma. Allah ya taimake ka, har yanzu mai gida bai rabu da yarinyar nan ba. Kai ka ce in saka ido sosai kuma duk abin da yake faruwa a tsakaninsa in faɗa maka. To wallahi wannan motar da ya siya kai mishi faɗan siyanta, ita ma ya ɗauka gaba ɗaya ya bata ita. Kuma har da kuɗi ya ce ta sha mai, amma kuɗin ban san ko nawa ba ne. Dadi ya ce to ai ya kyauta, ni ban san yadda zan yi da shi ba. Mai ɗaki shi san da ruwa ke zuban mishi, sai ya je ta tarayyar da ita. Ƙara dukar da kai Al'amin ya ce, Allah ya taimake ka. A gani na bai kamata a zuba mishi ido a bashi da ita ba. Ya kamata a sake dakatar da shi kafin abin ya wuce misali. Dadi ya ce idan ma gidansa zai koma da zama ya je ya koma, tunda ba yaro ba ne shi ya san abin da yake yi. Al'amin ya ce ranka ya daɗe, ai ba za ka so a kai shi a baro shi ba. Gara a tara abin tun wuri ba sai yayi nisa a kasa taro shi ba. Dadi ya ce wai ba duka ba ne ba? Ya ce to ka ƙyale shi tasa za ta haɗo su. Ka san shi bai da gwani, ka ba su wasu kwanaki za ka sha mamaki. Ba haka Al'amin ya so ba, amma bai da yadda zai dole ya haƙura. Amma zai faɗa wa momi, ita kaɗai za ta yi maganin Sultana. Daga nan shi kuma ya samu ɗiyayya shi ta shigo babu ɓata lokaci. Da daddare bayan na gama abin da nake, Alhaji na kira Abu Afsar ya kai ni gidan mami tun daban da mota. Motar da duk ya bani kuma ba yanzu zan fara hawanta ba. Akwai tanadin da na yi mata, na san duk ranar da su MSC suka gani da ita sai sun yi hawan jini. Da sallama na shiga gidan, daga cikin ɗaki ta amsa min sallama tare da cewa shigo Sultana, har ta ɗauki muryata. Na ce to, ɗakin na shiga da sallama na samu wuri saman daka da kan kujerunta na zauna. Bayan na zauna na gaishe ta cike da biyayya, sannan na gaishe da wani mutum da ke zaune yana cin abinci. Kallon shi mami ta ce, to ɗauki abincin ka kuma waje za mu tattauna da baƙuwa. Ya ce to hajiya, ya ɗauki abincin ya fita daga ɗakin. Bayan fitar shi na ce anti ki yi haƙuri dan Allah abin da ya faru da ni da ke jiya. Na yi miki rashin kunya wanda hakan bai kamata ba, kuma ba tarbiyya ba ne ɓata wani gaba da kai. Ki yi haƙuri kuma insha Allah ba zan sake ba. Jakata na buɗe na fiddo kuɗin da ta bani, na ce kuma ga ma kuɗin ki na dawo miki da su. Maganar mata kuma zan kawo ta, ki yi haƙuri ba zan sake ba. Murmushi mami ta ce ba komai Sultana, ai dama ban ji komai ba. Allah ne ya haɗa ni da ke kuma ya sa mini soyayya ki a zuciyata. Kuma na yi ɗamar taimakon ki in Allah ya yarda. Godiya ne tare da matsawa gaban ta zan ajiye kuɗin. Ta ce ki ba su ki riƙe su. Na ce a'a anti ki ba su wallahi. Ta ce ba ni na ce ki ba su ba, ba na so muna jayayya da ke. Ki maida kawai a jaka. Na ce to. Jakata na buɗe na saka kuɗin. Daga nan muka ɗan taɓa hira. Ta ce min ke ce ke mamakin ina da aure ko? Murmushi ne amma ban yi magana ba. Mutumin da ta fitar yana cin abinci shine ta kira. Kallon shi tai tana cewa wai mamaki take ina da aure. Cike da biyayya ce Allah sarki. Mami ta ce to je ka tunda ta ganka. Kamar sakare kuma ya juya ya fita. A kunyace na ce to anti ya maganar bakon mu na gobe ne? Ta ce zai zo yanzu ma muka gama waya da shi. Na ce to ya maganar yaran gidan babu ƙarami? Mami ta ce komai ya tafi daidai kake damu. Amma ina ganin tunda ita Hamida ta hau layi kan mu fita sabgarta. Na ce da ina so ta samu kuɗi. Mami ta ce manta da 'yan gidanku domin dama su tuni suna cikin sahun kwarata. Tuni sun daɗe a harkar bariki tunda su ne suke kula da kansu. Ki rabu da su kowa ya sabgar gaban shi. Na ce to. Mami ta ce yawwa akwai wani Uncle Al-Amin.
Lokacin da na saka layin da kika bani yana ta kira babu ƙaƙƙautawa. Gajiya ne da nacin sa na ɗauki wayar. Bayan mun gaisa ya ce min da Allah wannan waya ta dota ɗinsa ce aka yadda ita. Ko ina zai same ni a amsa? Sai na ce masa ni ba waya na samu ba, layi na tsinta. Gaskiya na yi niyyar mu haɗu na bashi layin dan na ji shi ma ya ce a Katsina yake. Abin da ya sa na fasa ya min burga da cewa zai sa a kama ni. Na ce masa shi ɗan uban waye a garin Katsina, shine ya ce min daga gidan gwamnati. Na ce gwamnan ne ya tsaya maka ko waye? Shine sai ya ce min layin wayar matar ɗan gwamna ne. Cika bakin sa ya sa na saka namba a wayata na duba ta WhatsApp. Hoton Dukku ne na gani a DP ɗin shi. Abin da na fahimta wato shi yaron Dukku ne. Amma idan na tana da labarin ki, kuma idan na fahimta Dukku shine kuka faɗa a motar shi. Me ya haɗa ki da shi kuma me ya tsakaninku? A ji zuciya na sauke tare da gyara zamana, na ce to kila sato wayar ta yi. Amma ita wannan ai bata taɓa aure ba. Shi kuma mai magana ya ce miki layin wayar matar Dukku ne. Ko kin manta matar Dukku ta mutu ne? Ta ce min haka ne kuma ba. Na ce gaskiya shiri ne abin. Na ci gaba da cewa yanzu wayo ɗaya za mu yi mishi. Shine ki ce masa ya turo da lambar wayar da za a iya samun ta. Domin akwai wasu tambayoyi da za mu yi wa mai layin. Idan ta ba da amsa za a bata wayarta da layinta, shine mafita. Na yi haka ne don mu samu hanyar da za mu tura wa yarinyar nan bidiyon da za mu ɗauki ubanta. Na ƙi yadda kuma na faɗa mata na san Dukku saboda gudun bita da ƙulli. Bayan kuma Sadiya ta rasu babu wanda ya san Dukku ya yi aure. Miƙa hannuna ne tare da cewa mami in ga hoton. Miƙo min wayar ta bayan ta kamo min hoton Dukku a wayarta. Tana ce min yanzu lambar wayar yarinyar zan sa shi Al'amin ɗin ya turo mana kenan ko? Bana jin ta domin hankalina da duk nutsuwa ta ya tafi wurin kallon kyakkyawar fuskar mutumina. Wallahi bana gajiya da kallon kyakkyawar fuskar Dukku. Ya yi min kyau sosai a hoton, kuma ya yi hoton a cikin yanayin fushi, ya ɗan so ɓaro leɓensa na ƙasa. Ya yi kyau sosai, kuma shi ma Al'amin ɗin ya san hoton ya haɗu, shi yasa ya saka shi a WhatsApp ɗinsa. Ido na ya cika da ƙwalla, a zuciyata na ce shine kai fushi da ni ko? Kiran waya ya shigo a wayar, don haka na miƙa wa mami wayar na miƙe ina cewa sai mun haɗu gobe idan Allah ya kai mu. Ta ce to Allah ya kai mu, ki gaida gida. Ban yi magana ba na fice buzun buzun, zuciyata na min babu daɗi. A gaje na isa gida, ko da Alhaji ya ajiye ni kawai ce masa ne sai da safe, dan bana jin daɗi kwata-kwata. Kuma ya so na tsaya mai hira, na nuna masa bani da buƙatar hakan. Ina shiga gida ɗaki na na shige, sai da na kwanta sannan na ci gaba da tunanin Dukku. Ina yi ina hawayen baƙin ciki, na ci gaba kuma da kiran layin shi har na gaji na yi bacci. Washe garin rana kuwa, tun da safe maman Sadiq da Umma Affan a gidanmu suka bayyana. Lokacin ko baccin safe ban tashi ba. Dan ne sallah asuba na koma bacci zuwan su ne tashe ni. Sai da na fita na wanko fuskata da bakina sannan na zo muka gaisa da su. Bayan gaisuwa maman Sadiq ta fara cewa, dama cewa ne bari mu zo mu je yaushe ne taron. Shiru ne tare da tsare su da idanuwa dukkansu. Bayan na gama fahimtar wani abu daga gare su, na ce gaskiya shugaban ƙungiya mun yi magana da shi ya ce in ƙyale ku. Dan shi baya son a zo a samu matsala, dan ba sa so a ɓata wa siyasar suna. Matan aure ba sa iya ba su gudunmawa yadda ya kamata. Akwai matsalar mijina ya ce kan na fita, ko kuma ina zan bar yarana, ko kuma ni bana zuwa hotel, ko kuma ina ne za a yi taron. Saboda jiya bayan na rabu da ku na je wurin shi na yi masa bayani yadda muka yi da ku. Bayan na nemi alfarma don ya dan ƙara muku wani abu. Saboda na lura iyali sun yi muku yawa, gashi babu wata sahihiyar sana'a. Kuma yaran naku duk ba su kawo ƙarfi ba. Na samu da ya yi muku ƙarin 10,000 tunda ku ne shugabannin ƙungiya. Sai ya ce na kawo mishi shugabar ƙungiya ya gani. Shine na ce mishi ai mata aure ce. Kin ji faɗa? Ya ce me yasa na naɗa mishi shugaban ƙungiya mata aure? Bayan kin san mitin da gaggawa zai iya tashi na kira ta ta ce min bata shirya ba. Ni dai ki mayar min da budurwa ko bazawara. Da kyar dai na bashi haƙuri. Ya ce min ai matsalar mata aure. Kina iya zuwa ki ce ai ke ba kiya zama wuri ɗaya da mijin da ba naki ba. Bayan dole za ku riƙa ɗan warewa ku tattauna abin da ya shafi ƙungiya. Umma Affan ta ji zancen kuɗi, don haka ta ce an yi ma aikin kishiya bare na uwar miji? Daga magana sai me kuma? Na ce kin san wayayyin maza ba sa so a yi ta wani dukunkunewa a hijabi. ‘Yan boko ba sa so su ga ana sha'ani da hijabi. Ta ce ai ban san gurin taron ko za a nuna a talabijin ba. Na ce a'a, ba a sakawa a TV. Maman Sadiq ta ce to Sultana ai sai mu tafi tare, ki ce ni ce mataimakiyar Ummu Affan. Na ce ki bi sanda duk za a je da kowa. Ta ce a'a, a bari ya huce fa shi ke kawo rabon wani. Na ce ai ko bai huce ba idan rabon wani ya shiga tun yana kan wutan wani zai zo. Kin ga kuwa ai dole za ku ci tare ko? Ta ce haka fa. Na ce to ku je dai ku sake tunani, shin za ku iya hudda da maza? Dan duk zama ɗaya kowace za ta tashi da 20,000, idan kuma gwamna ya zo kowace tana da 30,000. Idan kuma kin iya gogayya da maza zama ɗaya ma da 50 za ki tashi. Za su sake magana wayan mami ta shigo. Na ce to an yi masa a ga shugaban nan yana kira na. Ɗaukar wayan ne bayan mun gaisa da mami ta ce min in shirya ga ta nan za ta taho. Na ce to. Sai na ce yawwa Alhaji, maganan matan auren nan ina ƙara baka haƙuri, yanzu ma haka muna tare da su, kuma sun yi alƙawarin babu wata matsala. Shiru na yi, bayan wani lokaci ne ce 100,000 da keken ɗinki, Allah ya ƙara arziki, wallahi godiya suke. Kallon juna suka kira wa junansu ido. Ni kuma na sake shiru bayan wani lokaci kuma na ce, kai Alhaji da ni da ita za mu je har gaban mai girma gwamna? To muna godiya sai mun zo goban. Na gode, na gode, na gode Alhaji. Yau sai an jima na kashe wayata. Mami ko cewa ta kai wannan yarinya ba ta jin magana. Umma Affan hasauri take wurin cewa wai wa za a ba keken ɗinkin da 100,000. Na ce shugaban ƙungiya, wai cewa idan Allah ya kai mu gobe duk shugabannin za mu zama da mai girma gwamna. Shin za ki samu damar zuwa ko koya dai? Ta ce zuwa ma kai zan je. Na ce to ki dai shiga mai kyau, don kin san shiga gidan gwamnati ba na yara ba ne. Ki yi wanka ki ɗauro kallabi ƙarshen layi ki zo mu je. Amma ku yi shiru da bakin ku, kar ku sake ku bari wani ya ji.
Idan ba haka ba 'yan da za su zo su amshi wa ɗanta ma doki. Ummu Affan ta ce haba wallahi ba za mu faɗa ba. Na ce to yayi, ku je sai mun haɗu goben. Maman Sadiq ta ce ai wallahi ba za ku banni ba, wannan ai bakin ciki ne. Ta yani na raka ki gidanta kuma a gaba na aka haɗa komai? Sai ku tafi gidan gwamnati ku banni dan bakin ciki. Na ce ke ma har da ke za a je. Ta ce to yanzu na ji magana. Murmushi dai tare da cewa ku je zan shiga wanka. Maman Sadiq ce ta fara fita daga ɗakin, don haka na riƙo hijabin Ummu Affan na ce kar ki faɗa mata, ƙarfe 2 na rana za mu tafi. Idan ba haka ba keken ɗinkin nan da 100,000 tare za ku raba su. Ta ce ba zan faɗa ba, na ce to ku gaida gida. Kwando na ɗauka na je na yi wanka, bayan na fito na fara shiri ina saka kaya mami ta iso. Bayan mun gaisa nake bata labarin yadda muka yi da matan aure. Na ƙara da cewa kin ga goben idan muka je sai mu ta zama a ce gwamna yana mitin. Ni kuma in ci gaba da gyara hanya cikin kwana 6 da ya rage har an kai ta an baro ta. Mami ta ce gaskiya ne. Na ce to shi mutumin sai ke faɗa masa idan mun je muka tashi tafiya ya bata 50,000. Kin san ita mace da kuɗi ake tafiya da imaninta. Mami ta ce haka ne kake samu damuwa. Na ce dama ban da ita. Bayan na gama shiri na ɗauki jakata da abin da nake shafa mutane su tafi bacci. Sai da muka fita ƙofar gida nake tambayan mami ko Al'amin ya turo nan yarinyar. Ta ce babu ya a hannunta sai dai ta mama take amfani da shi kuma ya turo. Na ce shikenan magana ta ƙare mata ta ce wa mijinta shege. Alhamdulillah. To ƴan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe inda zan kawo muku kashi na 27. Har yanzu dai muna tunasar da ƴan uwa ƴan tsakar gida musamman waɗanda ba su sauke manhajin mu ba, cewa har yanzu muna saka link ɗin da zai kai ku ga inda za ku sauke wannan manhaja a ƙasan kowane labari. Kuma muna matuƙar godiya ga waɗanda suka sauke da waɗanda suka yi mana rating a Play Store da kuma waɗanda suke mana fatan alkhairi. Na gode, Allah ya banna da ku ƴan tsakar gida. Ba da haɗin kanku da ba da gudunmawarku a dukkan al'amuran da na zo da su, su suke ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ganin na yi muku abin da ya dace. Duk da dai na san bana yin kaso 100 dan daidai sai Allah. Naku har kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.